Masu kallo da masu saurare da masu bibiyan shafin Talk Abubakar, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Abubuwa da yawa sun ta faruwa, kuma muna bibiya muna ji, duk da yake yanzu kamar yadda waɗanda suke ta tambaya ina wane, ba mu ga wane ba, me ya faru? Ina nan kuma ɗan lokaci zuwa lokaci nakan yi bibiya. Kusan makon da ya gabata na tsinci kaina a wani gida, ɗaya daga cikin manyan gidajen da za a iya cewa ana da su a Arewa. Na ji ana tattauna matsala. Matsala ce wadda tana da ban tausayi kuma a lokaci ɗaya tana da ban haushi. Sai dai nakan faɗa a duk lokacin da abu ya samu mutum bisa sanadiyyan wauta ko kuskuren shi. So bisa adalci abin da nake ganin ya kamata a fara yi masa shine a fara gaya masa mafita tukuna. Idan ya samu mafita sai a zaunar da shi. In yana buƙatan ma a sa bulala a yi mai duka ne, to alal aƙalla ya samu mafita. Sannan kuma sai a yi amfani da wannan daman wajen jawo hankalin sauran 'yan uwa da kuma nuna musu baƙi da fari na gudun kada su shiga cikin wannan matsalar. Kai da kake ganin kuskuren mai kuskure ko kuma wautan mai wauta, to ka sani cewa taimako ne ka samu na Ubangiji ya iya buɗe ƙwaƙwalwanka ko kuma ka samu ilimi na yadda za ka kauce ma wannan abun da kake ganin shi a matsayin kuskure. Shi kuma bai samu wannan baiwan ko wannan daman da kai ka samu ba har ka ilmantu ka kuma goge ta yadda kake ganin ya ma za a yi a ce kaman wane ko da hankalin shi da tunanin shi ya faɗa irin wannan matsala. Saboda haka kafin kai zargi tukuna, in kana da yadda za ka yi ka taimaka mishi, taimaka mishi. In kuma ba ka da yadda za ka yi ka taimaka mishi, sa shi cikin addu'a. Amma tabbas idan ka ji abin dole ka ji ranka ya ɓaci, dole ka ji ka shiga cikin damuwa, kuma dole kana da haƙƙi na ka janyo hankalin mutane wajen cewa abu kazan nan ni ina ganin ba daidai ba ne. Kuma ko da mu a irinmu ko ni Abubakar kila ban isa in ce abu kaza daidai ne ko ba daidai ba ne, wataƙila ɗan shekarun da Allah ya ba mu da kuma ɗan shige-shigen da muke yi da kuma kila hujjoji da za mu faɗa ba don mun isa ba, za mu iya faɗan cewa a'a, abu kaza ba daidai ba ne, yin haka ba daidai ba ne. Na farko dai tukuna ba wanda zai hana ka soyayya. Ga wani babban shehi na a nan, na tabbatar ni dai a yadda nake jin karatuttuka da kuma sauraron nasihohin malamai, na tabbatar soyayya ba haramun ba ce. Ba inda soyayya ta haramta. To amma akwai inda take haramta idan ba a bi ta ta tsarin da aka ce a bi ba. Ba ki da hujja, ba ki da wani dalili da har za a ce tun tashin farko ma ki kalli wancan a matsayin wanda za ki yi soyayya da shi. Ba don ya isa ba. Kai ma da Allah ya yo ka Abubakar, ba wani shawaran da aka yi da kai lokacin da za a yo ka Abubakar. Wancan da aka yo shi da wancan sunan ba wani shawaran da aka yi. Saboda haka abu na farko idan ka tsinci kanka a matsayin musulmi sai ka yi ma Allah godiya, saboda ba ƙaramin ni'ima ba ne. Amma dai kar a manta da karin maganan da Hausawa suke cewa idan da kwaɗayi da wulaƙanci. Saboda haka mafiya yawan mu, na ji waƴansu waɗanda suke maganganu cewa kuna ta ɓata bakin ku ne akan wannan maganan. Wallahi tallahi kwaɗayi ne yake janyo duka wa'innan al'amuran. To ba za mu tsawaita ba, muna musu Allah ya kyauta kuma Allah ya kawo mafita. 'Yan baya kuma Allah ya kare su, mu ma Allah ya kare mu. Kurakuran da muke aikatawa na yau da kullum, Allah ka fi mu sanin su. Allah ka yafe mana kuma ka rufa mana asiri a kansu. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.